Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ribar uwa kashi na 4. Don ana hidimar biki, Inaya ta gane tana da shiga ciki, wanda ya sa ta yi mamaki ƙwarai. Don autanta Idrisa ya cika shekara 7 kenan. Har ma gani take ta wuce haihuwa yanzu. Maimakon cikin ya sa ta farin ciki, sai ya zama kunya cikin ma take yi. Mutanen gida ba su farga da ciki jikinta ba, sai da ya kai wata 6. Harira ce ma ta taɓa tambayar ta ko ciki gare ta, lokacin cikin na da wata 3. Amma rashin samun amsa daga wajen Innaye ya sa ta watsa da zancen. Yanzu ke Innaye a wannan talaucin kike samun ciki? Yo ko Indo ai ta haƙura da haihuwa a gidan nan. Innaye ta sunkuya da kai cike da kunya, ta ci gaba da cura da dawar da take yi. Harira kan bata shiru ba, ta ci gaba da mita. Kafin dare kowa ya san Innaye na da ciki. Wai abin takaicin shine, Buba da kansa yake zagin Innaye akan ta ɗauki ciki bayan ta san ba kuɗi gare shi ba. Namiji kenan. A yadda Buba yake yanzu, yana samun kuɗi kaɗan, aure zai ƙara. Amma shi ne don za su samu ƙaruwa da uwar gidansa yake jin haushi. Haka Innaye ta shanye duk wasu maganganu da ake faɗa, ta ci gaba da renon cikinta cikin wahala, tunda cikin sana'o'inta babu wanda ta fasa. Ana haka Buba ya fara ciwon ido, don ana ɗauka abin da wasa yana shan maganin gargajiya, har abu ya munana, don yanzu ido ɗaya ma baya gani, ɗaya ma ba sosai yake gani ba. Da ya ga ba sarki sai Allah, sai ya amince a je asibitin General Hospital Misau, wanda su kuma suka tura shi asibitin Aminu Kano saboda ya ga ƙwararren likitan ido. Jin bayanin kuɗi, Buba ya ce a bar shi babu inda zai je. Daga baya da aka takura shi, sai ya amince, amma dai ba shi da kuɗin tafiya, sai dai idan za a biya masa ne. Inna ya tai masa magana akan cikin shanunta a sayar da wasu a yi kuɗin magani, sai ya hauta da faɗa. Kina ta maganar shanu, wai shanun nawa ne kam? To bari ki ji, babu shanu ko ɗaya da ya saura. Bikin Halimatu duk da me aka yi? Inna ta danne ɓacin ranta ta fara bashi haƙuri, dan gani take babban zunubi za ta samu idan mijinta ya fushi da ita. Sai da ya fice daga ɗakin ta sauke ajiyar zuciya, wanda ya sa hawayen da take makale da su a idanunta suka sauko. Ita kanta ba lafiya gare ta ba, daurewa kawai take. Amma tun lokacin da Buba ya fara ciwon ido take cikin damuwa. Gona guda da ya saura mata a cikin gadon ubanta, wanda ɗan uwanta Aliyu yake noma a ciki, ta nemi siyarwa, shi kuma Aliyun ya siya. Da kuɗin da kuma wasu kuɗaɗenta na kasuwanci, ta haɗa ta damƙa ɗanta Iro, ya wuce da Buba Kano. Iro ya gama sakandare, kuma alamu sun nuna ba shi da niyyar ci gaba da boko, dan yana tunanin buɗe nashi shagon kanikancin nan ba da jimawa ba. Da suka je aka duba Buba, aka ba shi wasu magunguna tare da cewa su dawo nan da sati 2, saboda za a gani ko aiki za a yi masa, ko ko za a ci gaba da ɗora shi ne akan magani. Bayan su Buba sun dawo daga Kano da kwana 3, Innaye ta fara naƙuda cikin dare. Duka haihuwarta a gida take yin ta. Lokacin haihuwar Idrisa kam ita ɗaya ta haihu, sai kawai ganin ta aka yi da jariri. Wannan karan ma so take ta gwada haihuwa da kanta, musamman saboda dare ne, ba ta son ta tada kowa. Balle cikin da kowa baya so, ba ta so ta hana su bacci saboda shi. Tana jin jiki, amma haka ta daure, ta cije, tana ƙoƙarin ganin ta haihu ita kaɗai. Ta kai awa 1 tana jin jiki kafin kyakkyawar jaririyarta ta fito. Ta yi hamdala a ranta, tare da ƙoƙarin ɗauko reza don ta yanke cibiyar yaro, amma sai kawai ta yanke jiki ta faɗi. Kukan da jariri yake tsalawa ne ya fargar da Harira da ke bacci. Da farko ta share kukan, daga baya ta tana ai ba su da jariri a gidan, sai dai idan Inna ya ce ta haihu. Da kukan yayi yawa sai ta tashi ta fito tana ƙunƙuni. Tana zuwa ɗakin Innayi, yanayin da ta same ta ya tsorata ta. Ta rinƙa salati tana kiran sunan Buba da ke ɗakin Indo da kuma Ado da Iro da suke ɗakin zaure. Kwanaki 5 Innayi ta bata san inda kanta yake ba, dan bata buɗe ido ba sai a kwana na 4. CS aka yi aka cire ɗaya jaririn da ke cikinta, wanda ya riga ya mutu a ciki saboda wahala. Likitocin sun yi faɗa sosai da yadda suka ga Innayi. Ba dan an kawo ta asibiti da wuri ba, da mutuwa za ta yi. Babu jini a jikinta, ga kuma haihuwa da ta yi ƙoƙarin yi da kanta, duk da ta wahalar da ita. Su kansu ‘ya'yan nata da kishiyoyinta ba su ɗauka za ta rayu ba, sai ga shi alhamdulillah da ita da ‘yar ta sun rayu. Ɗaya yaron ko ana ciro shi aka je aka yi masa sutura aka binne shi.
Sai da Innayi ta sha jini leda 3 kafin ta ɗan fara samun kuzari. A hankali da ta yi kwana 10 a asibitin, sannan ta iya tunowa da komai, har ta tuna cewa fa ta haihu. Da yake Innayi ba ta da ruwan nono, da na aka ɗora jinjira akan madara. Har lokacin kuwa ba a raɗa wa jinjirar suna ba, balle maganar yanka rago. Ranar da Dr. Imtiyaz yake round, ya iso wajen Innayi ya samu tana ba ‘yarta madara, ya tambayi sunan yarinya. Mera ‘yar Baffa Habu da ke jinyar Innayi, ta ce ai har yanzu ba a sa mata suna ba. Dr. Imtiyaz, wanda balaraban ƙasar Egypt ne, ya tambayi dalili. Mera ta ce ai babu abin da za a yi sunan da shi ne. Dr. Imtiyaz ya girgiza kai saboda jin wannan tsagwaron jahilcin. Idan na bata suna za ku kira ta da shi? Mera ta kalli Innayi, Innayi ta gyaɗa masa kai. Dr. Imtiyaz ya karɓi yarinya, ya mata huɗu ba da suna Rauda. Sunan ƙanwata ce, amma Allah ya mata rasuwa. Innayi da Mera suka ce Allah ya ji kanta. Ya saba ganin Fulani masu sakaci da lafiyarsu, haka nan yakan nuna ɓacin ransa a gare su. Amma haka kawai Allah ya haɗa jininsa da Innayi. Tausayinta ya shige sa ne tun daren da aka kawo ta asibitin rai a hannun Allah. Bayan fitar Dr. Imtiyaz daga ward ɗin, Innayi ta dubi jaririya, ta kira sunan da aka saka mata a hankali. Rauda. Al'adar da ake yi da jimawa wanda ya fi ƙauri tsakanin Hausawa da Fulani, inda za ka ga idan mace na jinya, za ta koma gidansa har sai ta warke. Al'ada ce da kwata-kwata bai kama hankali ba. Idan ina da lafiya muna tare, amma idan jinya mai tsanani ta kama ni, to sai dai na koma gida. Wannan kwata-kwata bai dace ba. Amma alhamdulillah, tunda yanzu neman ilimi da ake ya sa an samu canji sosai. Duk jinya da Innayi ta yi a asibiti, ‘yan uwanta ne suka biya kuɗi, suka kuma yi mata hidima. Buba kam dama fama yake da kansa, balle ma a ce zai iya taɓuka wani abu. Daga wajen Alhaji Nuhu mijin Halima ake tunanin samun kuɗi, sai dai ko gaisuwa bai zo ba, balle ya kawo wani abu. Haka Innayi ta yi kwana 27 a asibiti kafin aka sallame ta. Zuwa lokacin ta warke sosai kuma ta yi kyan gani. ‘Yarta Rauda ma na nan cikin ƙoshin lafiya, madarar da take sha sosai ta karɓe ta. Bayan Innayi ta dawo, aka shiga wani sabon rayuwa. Sosai aka ja mata kunne a asibiti akan ta rage ayyukan da take yi idan har tana son ta samu lafiya. Hakan ya sa ta ajiye sana'a ƙosai da daddawa. Sai dai fa abubuwa ba su zo mata da sauƙi ba, domin sai da ta gwammace gara ta koma sana'arta saboda asirinta ya rufu da babu da take fama da shi. Mijinta Buba kam tun da ya je ya fara samun sauƙi, ya watsar da maganar koma asibiti. Dama kuma rashin lafiyar Inna ya ɗauki hankalin iyalinsa daga batun ciwon idonsa. Rauda auta, Rauda ‘yar gata, Rauda alkhairi, Rauda haske, kaɗan daga cikin kirarin da Inna yake wa ‘yar tata kenan. Duk da kuwa a zahiri, Rauda ba cikin gata ta taso ba. Asali ma da cikin yaran Innayi, ita kaɗai ce ba a yanka ma ragon suna ba, balle har a yi wani hidimar suna. Hatta kayan sawa duk kwance ake sa mata. Sai da ta kwana 2 a duniya kafin aka samu kaɗan daga cikin masu zuwa gaida Innayi suka zo da kyaututtukan kaya na jinjira. Wata 3 da haihuwar Rauda, Buba ya makance. Ya fara da ganin biji-biji ne, bayan kwana 3 idan ya daina gani gaba ɗaya. Tashin hankali ya shiga wannan gida, domin Buba kamar mahaukaci haka ya dawo, lokacin da idonsa ya makance. Faɗa yake da kowa, tare da ɗora iyalinsa laifi bisa makantar da shi. An yi ƙoƙarin a tara kuɗi a maida shi Kano, amma abin duk maganar kuɗi ne. Sannan bayan kuɗi, an nuna masa ko da an yi masa aikin, ba su da cikakken yaƙinin idon nasa zai koma gani kamar da. Kuɗi suka yi wahalar haɗuwa, har ta kai ga 'ya'yansa suka yi shawara a sai da ɗaya ɓangaren na gidan, wanda bai ƙarasa ba. Buba ya fir a kan shi ba za a saida masa da gida ba. Daga ƙarshe aka nemo bashi da kyar, a kan za a koma da shi asibiti a masa aiki. Buba ya ce ya fasa, wai an masa kwatancen wani mai magani a ƙauyen Takadunga, can zai je. Aka yi aka yi da shi, ya ƙi zuwa asibiti, don haka aka bar shi. Daga ƙauyen Takadunga sai da ya ziyarci ƙauyuka 5, amma har lokacin ba maganar sauƙi. Kuɗin da aka ci bashi don a yi masa aiki a asibiti, kab ya kashe su a wajen masu maganin gargajiya. Kuma babu abin da ya canza, Buba ya zama makaho. Da ya ga ba shi da sisi, sai ya haƙura ya koma zaman gida, saboda zuwa aiki ba zai yiwu ba. A dole ya ritaya, ya ci gaba da jiran kuɗin fansho. A wannan lokacin ne Buba da yake ji da ƙarfi da kuma kyau da kwarjinin Fulani ya koma abin tausayi. A lokacin ne san cewa gani rahama ne na Ubangiji. Ga shi dama lokacin da yana da ido, bai jawo kowa a jikinsa ba. Hakan ya sa a yanzu da ya rasa ido, ya koma ba shi da kowa, Ba shi da aboki da zai kira nashi, sannan ba shi da ikon ganin fari ko baƙi. Indo ce ta fara sarewa da shi, ganin makanta da baƙin halinsa ya sa ta ce ba za ta iya zama da shi ba, ta nemi ya sawwaƙe mata. Sai da aka kai ruwa rana kafin ya amince ya sawwaƙe mata, da za ta tafi ta ɗau yaranta biyu, ta yi gaba da su. Ta sani ko ta ba su ma wahala za su sha. Har ga Allah ta san ina za ta iya riƙe mata amanar su, amma kuma ita ma tana fama da nata 'ya'yan, kuma ba wani samu take ba, shi yasa ta zaɓi tafiya da yaran. Harira kan bata tafi ba, amma kuma darajar Buba kaf ta zube a idanta. Dama tuntuni ta daina ganinsa da kima, amma kasancewarsa a makaho ya sa ko kaɗan ba shi da wani matsayi a wajenta. Don ana rabon kwana tana girki da shi, har ta zo ta ce ba za ta iya ciyar da shi ba. Idan dai bai bata kuɗi ba, to ba za ta taɓa zuba masa abinci ba. Tun Buba na faɗa, har ya gaji don kansa ya bari. Sai dai ya wuni zaginta a gidan. Wani lokacin ta biye si ta yi, wani lokacin kuma ta share shi. Zaman ya koma Harira ce ke ciyar da kanta da 'ya'yanta, ita kuma ina yana ciyar da Buba da nata 'ya'yan. Girkin da baya son ci lokacin da yake da lafiyarsa, yanzu kan ba shi da zaɓi, dole ya ci. Batun a je rumfan mai shayi ko rumfan mai tsire duk bai taso ba, tunda babu kuɗi sannan babu ido. Innaye ta nemi rancen kuɗi a wajen babbanta, shi kuma tausayinta ya sa ya bata kyautar shanu biyu. Ta sayar da saniya ɗaya, ta sa aka saya mata injin markaɗe. Sauran ta zuba a jarin ƙosai. Maimakon ƙosai zalla da take yi a da, sai ya zamana ta fara yin ƙosai da koko. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Da aka fara biyan kuɗin fenshon, babu abin da Buba ya canza na ha'inci. Ya fara ba su kuɗi, amma kuɗin da yake ba su ba adalci a ciki. Kuɗi ne kaɗan zai bayar ya ce a cefanen sati da shi, bayan ko cefanen kwana 2 ba zai kai ba. A irin wannan yanayi ne, wata rana suna masifa kamar yadda suka saba yi wa juna. Buba ya ɗau sandarsa ya buga Harira a wuya. Harira ta sa ihu da kururuwa tana ci gaba da zagin Buba, tare da faɗin ba don albarkacin Yusuf da ke tsakaninsu ba, da babu abin da zai hana ta rama dukan nan. Buba ya harzuka ya ci gaba da zaginta. Ƙarshe dai sai da ya sa Harira ta tofa masa yawo, ta fita daga ɗakin tana zage-zage. Tana shiga ɗaki ta fara harhaɗa kayanta. Shi kuma Buba yana ɗaki yana faɗin, Harira ki bar min gidana tunda biki san arziki ba. Ki je can ki iskancin ki a wani gidan, amma ba a nan ba. Na rufa miki asiri na aure ki, shine yanzu zaki min tijara. Ki je na sake ki saki uku. Allah ya isa tsakanina da ke. Duk zage-zagen su babu wanda Inaya ta tanka a cikin su. Markaɗen geranta ma ta mai da hankali ta ci gaba da yi. Lokaci zuwa lokaci kuma tana waiwayen Rauda da ke wasa a ƙofar ɗaki. A ranar kaf kayan Harira sai da ta zo ta kwashe su. Abinka da dama ba tsakani da Allah ake zaman ba. Da sana'ar masa da Harira take yi ta riga ta sai fili ta fara gini, kuma duk ba tare da Buba ya sani ba. Shi yasa take gani rabuwa da Buba alkhairi ne ma a wajenta. Dan za ta samu damar ƙarasa gininta, ta koma gidan ba tare da damuwa da wani Buba ba. Yanzu kan koda za ta ƙara yin wani auren, to a gidanta za ta zauna. Sai dai shi mijin da za ta aura ya dinga zuwa. Babu Indo babu Harira. Gidan ya koma na Inna ya ita ɗaya kamar dai farkon aurensu. Sai dai wannan karan akwai 'ya'ya bakwai a tsakaninsu. Wasa-wasa rana ɗaiɗai ya haɗu ya zama sati, ya zama wata, sannan ya zama shekara. Daga nan shekaru suka dinga ja. Abubuwa sun canza wannan gida, haka nan kuma wasu abubuwan suna nan yadda suke. Indo ta sake wani aure a garin Darazo. Duk lokacin da ta samu zuwa garin Misau, takan zo su gaisa da Innayi. Hakanan zaka ga ta zo mata da abin alkhairi, wani lokacin sabulu, omo ko kuma kuɗi. Su biyu ne a wajen mijinta, kuma ta ga canji sosai a gidan nata, saɓanin gidan Buba. Mijinta Malam Muhammadu sana'arsa sai da kifi, kuma yana da tausayi ba kamar Buba ba. Yana ƙoƙarin kula da iyalinsa gwargwadon ikonsa, kuma ba laifi, masanin addini ne mai son ibada. A ɓangaren Harira kuwa bata sake wani auren ba, tana nan a gidanta da ta gina. Sana'arta ta masa ta kuma haɓaka, domin yanzu burinta shine zuwa Maka. Ta samu tayin aure a wajen mutane da dama, amma ta riga ta ce aure baya gabanta yanzu. Ko da za ta yi wani auren, to sai dai idan ta cika burinta na zama hajiya. Innaya kam tana nan babu wani ci gaba a tattare da ita a babin karan kanta. Tana samun kuɗin, amma a wajen 'ya'yanta yake tafiya. Ko da Buba zai yi adalci, kuɗin fanshan da yake samu ba wani abin kirki ba ne. Gashi da yake ƙaramin ma'aikaci, masinja, balle kuma shi ɗin ba adali ba ne. Halima da ke tunanin samun arziki a gidan Alhaji Nuhu, babu abin da ta samu sai tsiya. Alhaji Nuhu irin mazan nan ne Da za su iya kashe wa mace kuɗi ko nawa ne a waje, amma da zarar ta shigo to shi kenan, ita da tsimman goge ƙafa ba maraba. Watannin farkon aurensu ta ga gata a wajensa kamar ba gobe, amma tun da ta samu ciki ya fara canza mata. Lokacin haihuwar Rauda da Inna ta yi kusan wata a asibiti, so ɗaya ya bari ta je ta ga mahaifiyarta. Haka nan babu abin da ya bata na alkhairi. Haka ta je ta dawo hannu lami. Sai daga baya ne ma ta ɗauki zannuwanta biyu ta siyar a ɓoye ta aika wa Inaya kuɗin. Haihuwa ɗaya, biyu, du ta lalace, babu wani jin daɗi. Musamman gashi ya ƙara aure yana yayin amarya a lokacin. A shekarar amaryar na uku ne karaya arziki ta same shi, ta kai bai tsira da komai ba sai gidansa. Taurin ransa ya kuma ƙaruwa, gashi ya ƙi sakin ko ɗaya daga cikin matansa. Su kansu matan sun kasa neman saki a wajensa, dutse da yake musu kuwa, abin da ya kamar magani. Sai gashi cikin shekaru 10 na aure da take hango kanta a wata babbar hajiya, sai gashi ta koma ita da uwarta Innaye bambancin kaɗan ne. Wani lokacin ma tana tunanin gara Innayen, tunda ita tana sana'a tana samu. Ita sana'a ma ta kasa yi saboda tsoron Alhaji Nuhu. Ta yi da na sani a lokacin da ya zame mata ƙeya. Ina ma da Innaye ta yi shawara ba da ƙawaye ba. Ina ma ta bi maganar uwarta ba ta bi son zuciyarta ba. Babu abin da ke ƙara mata ɗaci a rayuwarta, irin yadda ta ga lokaci guda Malam Faruk ɗin da ta rena a baya, kasancewarsa malamin makarantar firamare ne. Sai gashi Allah ya ɗaukaka shi. Zuwa da ya ƙaro karatu ya dawo, aka ba shi koyarwa a CLIS, yanzu ya zama lecturer, yana can da matarsa hankali kwance. Dama duniya kenan, Allah kaɗai ke bada arziki, shi yake ɗaukaka wanda ya so, ya kuma ƙasƙantar da wanda ya so. Samu da rashi duk daga gare shi ne. Saɓanin Halima, ita Sa'adatu ta so karatu, domin bayan ta ƙare sakandare ta nuna kwaɗayin ci gaba da karatu. Da yake JAMB ɗinta bai yi kyau ba, yayanta Ado ya ba ta shawarar ta nemi makarantar Health Technology da ke Ningi. Hakan kuwa aka yi, ta cike fam ɗin ta je ta yi jarabawa ta samu. Da aka zo magana tafiya ne, Buba ya fara faɗa. Wai ta ya zai bar ‘yarsa mace ta je har wani gari karatu, shi lallai bai yarda ba ‘yarsa ta je Ningi. A lokacin har Innaye ta nuna rauninta, duk da kuwa ta fi kowa kwaɗayin ‘yar ta mace ta yi karatu. Amma ganin mijinta baya so, ya sa ta fara ba Sa'adatan haƙuri, akan ta haƙura da tafiya. Magana ne ta kawo cece kuce, har ta kai sai da baffin Baba, ƙanin mahaifinsa, wanda yake kaman kakansa Sa'a ne, ya shigo zancen. Daga baya Buba ya ce ya yarda. Abin ma har da abin dariya. Babu ko sisin Buba da zai yi ciwo idan Sa'a ta tafi makaranta. Amma haka ne yake ta ɗaga jijiyar wuya akan shi ‘yarsa ba za ta ci gaba da karatu ba. A wannan gabar Innaye tana ɗan samun sauƙin wasu abubuwan saboda Iro ya buɗe shagon gyaran mota, yana ɗan samu, kuma ba laifi yana kawo wani abu a gida. Sai kuma Baffa wanda yake aji biyu a ATBU, kuma duk lokacin da yake gida yana ‘yan buge-bugensa yana samun kuɗi. Duk cikin yaran shine zai iya kashe ko nawa ne saboda Innaye. Yana aji huɗu a sakandare lokacin wata sallah azumi ya je ya buga buga sai siya wa Inaya atamfa ya kawo mata tare da hijabi. Ranar Inaya sai da ta yi hawaye, domin rana ce ta farko da ɗaya daga cikin 'ya'yan da ta haifa ya siya mata kaya. Ado da yake babba ya ƙare diploma kuma ya samu koyarwa a wata secondary school. Duk kuɗinsa tarawa yake akan zai yi gini ya yi aure. Gefen da mahaifinsa Buba ya kasa ginawa shi ne ya siya, ya rusa, aka fara sa ginin zamani na bulo a wajen. Da an taɓa shi maganar kuɗi zai fara cewa wai ba kwa ganin gini nake yi ne? Wannan hali nasa ya sa ko da wasa Inaya ba ta taɓa tambayarsa kuɗi, tunda ta je na yi wa ƙannansa irin waɗannan maganganun. Idrisa Buba Fakari, wanda ya shiga aji uku a sakandare, ya mai da sunansa zuwa Idris Abubakar Fakari. Hot guy kenan, aka IDAP, aka Sexy Fulani, aka Baban Love, aka Babban Yaro. Tsayinsa, farinsa, dogon hanci da kuma lallausan baƙin gashin da ke kwance a kansa, su suka zama abin tunƙawansa a zamanin da mata ke tururuwa a wajen namiji mai kyau. Ɗan farin bafulatani mai kyau da kwarjini kenan, ga ilimi, ga murya mai zaƙi. Tun yana yaro, halayyarsa ta burga ta fara bayyana, balle kuma da ya fara girma, ya ga yadda mata ke zancensa. Ko kaɗan hidimar gidansu ba ta gabansa, shi dai ya ci ya sha, ya kuma dinga tura mata wasiƙun soyayya, yana haɗa ƙawaye faɗa. Lokacin da ya zama head boy a makarantar Government Comprehensive Day Secondary School Misau, zo ka ga girman kai da ɗagawa. Yadda yake yi a waje, sai ka ɗauka ɗan gidan mai martaba sarkin Misau ne.
Alhali kuma shi ɗin ɗa ne a wajen Buba Makaho da Innaye mai ƙosai ko Innaye mai daddawa. Baya aikin komai sai dai a bashi ya kashe. Duk kuɗin da yake tarawa kuwa wajen turare, ƙananan kaya da takalma suke ƙarewa. Haka fa abin yake. Uwa ce za ta haifi ‘ya'ya birjik, amma kowanne da halinsa. Ba kuma wai don ta gaza gaba da tarbiyya ga wani ba, ko tarbiyyar wani da take bayarwa ta bambanta da wani. Duka tarbiyya ɗaya ce, amma halin Allah ya bambanta. Allah sarki Innayi. Ga dai albarka ta haihuwa Allah ya bata, amma kuma ‘ya'yan kowa ta kansa yake. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.